إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 24 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 25 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sallolinmu da sauran ibadodinmu, ya biya muna buƙatocinmu, ya kuma sa mu dace da daren Lailatul Qadri, ya gafarta muna zunubanmu. To kun ga yau yana cikin daren da ake tunanin Lailatul Qadri ko? Muna 24 ga wata, wato dare 25, wanda hadisi ya zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Imamu Tabarani ya ruwaici hadisi a littafin shi na Mu'jam al-Awsat. Sannan hadisin zaka iya samun shi a littafin Sahihul Jami, hadisi ne hasanun. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce an saukar da Alƙur'ani azumi na 24, kenan daren 25 ko? Shi kuma Alƙur'ani da kanshi ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri. Don haka yau yana cikin dare masu ƙarfi da ake tunani, ake kirdado, kuma ake lalaben Lailatul Qadri. Don haka sai mai ta ƙoƙari wajen ganin cewa mun yi ibada a cikin wannan daren. A tsayu musamman da dare, sai kasance sallar da aka yi ta farkon dare ba ita za ka yi ba, ka bari sai ta ƙarshen dare, irin wadda muke kira tuhajjud, to sai ka yi ta a matsayin tarawihi.
Umar Al-Faruq, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, yana cewa wallati tanamuna afdal, wannan wadda kuke yi bayan kun yi bacci kun farka ita ce mafificiya. Don haka a yi wannan ta cikin daren. Mun san bai yiwuwa ka yi ta farkon dare ka yi 11, sannan ka koma ƙarshen dare ka sake yin wasu 11. Kaga ka yi raka'a 22 kenan. Kuma annabi bai wuce 11. Ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Annabi bai wuce raka'a 11. Watan Ramadana ne ko ba Ramadana ba, bai wuce 11. Yusalli arba'an fala tas'al an tulihinna wa husnihinna. Yakan fara da raka'a huɗu. Ummul mu'minin ta ce kada ka yi tambaya game da tsayin waɗannan raka'o'in da kuma kyawunsu, don sai a jaya Baƙara da Ali Imrana da Suratul Nisa'i a cikin raka'a ɗaya. Kuma karatu tartili irin na manzon Allah, ba karatu irin naka ba. Wani in ka ga yana karatu kamar iskar hunturu ya buga jaki na cin kara ko? Haka za ka ga ana yakuce yakuce. Ta ce summa yusalli arba'an, sannan sai ya sake mai da wasu huɗu. Fala tas'al an tulihinna wa husnihinna, kar ma ka yi tambaya game da tsayinsu da kuma kyawunsu. Sa'an nan sai ya yi wuturi da raka'a uku, sai su koma raka'a 11. Wani lokaci kuma yakan yi su biyu, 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 sannan ya yi wuturi da ɗaya. Akwai dai siffofin da annabi ke bi na yin sallolin, siffofi ne daban-daban. Yana da kyau ka san su, yau ka yi wannan, gobe ka yi waccan. Kana yi kowace sunna ka yi ƙoƙari ka ɗabbaƙa ta. Amma dai abin sani, kada ka wuce raka'o'in nan 11. In ka wuce raka'a 11, to ka sani Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. In ka fi manzo Allah iyawa, to shikenan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jiya mun kammala tafsirin aya ta 169 a wannan surar ta Al-Baqara, inda yau insha Allahu ta'ala za mu yi tafsirin ayoyi biyu waɗanda suke game tare suke, ba ka iya raba su. Aya ta 170 da aya ta 171. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا، قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا، أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya shiga ba mu misalin mushrikai da wata mummunar ɗabi'a wadda suke da ita. Sa'annan akan samu wasu daga cikin musulmi su ma suna da irin wannan ɗabi'ar. To ɗabi'a ce abin zargi kuma ɗabi'a ce mummuna wadda musulunci ya yi Allah wadai, ya yi tir da ita. Shine mutanen da za a zo musu da gaskiya daga Alƙur'ani ko a zo musu gaskiya daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantacci, maimakon su ce sami'na wa ata'na, sai su ce a'a, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Mu dai za mu bi abin da mun ka tarar da iyayenmu a kai, abin da muka tarar da iyayenmu suna aikatawa.
Su sun wadatu da abin da sun ka iske iyayensu a kai. Za ka ga wani ya shiga mota, ya sha wutar lantarki, sa'annan a yi mai ɗinki na zamani ya sa, sa'annan ga abubuwan zamani nan su talabijin kallo yake yi, ga waya nan ga hannun shi, ga al'amarin da ya shafi duniya ta ya yarda da ya ci gaba. Nan yana iya ya karɓi abin da iyayen shi ma ba su taɓa gani ba. Iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka mutu can baya, wani bai taɓa ganin kwamfuta ba, wani bai taɓa ganin waya ba, wani bai taɓa ganin mota ba, wani bai taɓa shiga jirgin sama ba. Amma za ka ga ya shige. Amma in an kawo mai wani abu na addini daga littafin Allah da sunnar Annabi, sai ya ce, "Aha, nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana." Mu mun tsaya cik inda iyayenmu suka tsaya. Kun ga bai yi ma addini adalci ba. Ga duniya ta ya san salon ya karɓi ci gaba, amma ga addini ne bai san ya karɓi ci gaba ba. Ya tsaya inda iyaye ne suka tsaya. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya tambaya, ya ce, shin za su ci gaba da bin iyayensu? Awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Ya ashe koda zai kasance iyayen nasu ba su fahimci komai ba ko ba su shiryu ba, haka za su ci gaba da biyarsu? Ko da iyayen akan ɓata suke, haka za su ci gaba da biyarsu? To wannan ayar asalin ta tana bayani ne akan al'ada ta Yahuda, ta abin nan, ta mushrikai, kafirai waɗanda ko yaushe zukatansu ba shirye suke da su karɓi shiriya ba. A duk lokacin da aka zo musu da shiriya, sai su ce za su bi abin da iyayensu suke a kai. Don haka su mabiya al'ada ne. Al'adar garuruwansu ta ishe su, shiriya daga hannun Allah ba su da buƙatarta. Wanda wannan duka shari ne na Iblis. Ya rufe musu ƙwaƙwalwa, suna karɓan ci gaba na duniya, suna karɓar ci gaba na rayuwa, amma kuma ba sa karɓar ci gaba na addini. Duk da yake wannan ayat ta sauka ne gare su, amma ta game dukkanin mutanen duniya. Duk wanda za a kawo ma shari'a ya raddinta, ya zaɓi al'ada, to babu shakka wannan ya taɓi. Sai dai ba muna cewa al'ada ga baki ɗaya ba ta da kyau ba. A'a, da gaske al'ada akwai mai kyau, akwai mara kyau. Malaman usulul fiqh suna cewa al-aslu fil adati al-jawaz illa li dalilin. Asali ga al'adodi duka halal ne, sai in dalili ya zo wanda ke nuna haramcin al'adodin. Amma kowace al'ada halal ce. To alhamdulillah ma malam Bahaushe da yawa daga cikin al'adodi ne suna da tushe ga addini. Sai dai babu wata ƙabila ta duniya wadda za ta ce al'ada ta 100% addinin Allah ce. Dole ne addini, shari'a ta ci ta gyara. Don haka mu ma Hausawa idan muka lalaba al'adunmu za mu ga kurakuran. To amma gabanin mu kai ga Hausawan, mu kalli abin da ya shafi waɗanda Ƙur'ani ya sauko gare su, su ne Larabawan jahiliya, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikinsu ya nemi musu wa'azi, ya nemi musu gargaɗi dare da rana. Amma abin da suke faɗi, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Su za su ci gaba da biyar abin da iyayensu suka samu iyayensu a kai. Daɗa sun rufe idanu, in wuta za a shiga, a shiga gaba ɗaya. Su ba su damu ba, amma dai suna nan bisa ga abin nan da iyayensu ke aikatawa.
Wanda ɗabi'unsu ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iske su, jahiliya ce tsantsa. Ayyuka ne na jahiliya, mutane ne masu shan giya, mutane ne masu zinace-zinace, mutane ne masu kisan kai, mutane ne masu aikata ayyuka na ɓarna daban-daban. Ya zo musu da abin da zai tsabtace su, ya tsalkake su, amma kuma faɗa suke yi da shi. Wani sahabi da ake kira Abu Raja al-Atarudi yake ba da labari game da ɗabi'u da kuma al'adunsu na jahiliya, waɗanda akan irin waɗannan ɗabi'un ne da al'adu Annabi ya tarar da su. Amma abin mamaki, faɗi suke za su dawwama bisa waɗannan al'adun. To shine yake ba da labari bayan ya shigo musulunci, ya ce wallahi ko da Annabi ya tarar da mu, kunna na abudul hajara, mun zama muna bauta ma dutse. Ka dibi dutse wanda bai iya amfanar da kai da komai, bai iya tare ma kai ne komai, balle kai ya tare maka. Ya ce amma mun kasance muna bauta ma dutse. Ya ce ɗayanmu zai ɗauki dutse ce ga Allah ne nan, in ya tashi tafiya sai ya aza bisa raƙumi ya yi tafiya da Allah, domin in bai tafi da shi ba, wata ƙaddara ko wani mugu abu na iya samu ne, ba mai tare mai. In a gida yake ma zai aje dutsen, ya zo ya shafe dutsen, ya yi ma dutsen wanka, ya goge shi, ya kawo ma dutsen abinci, ya kawo ma dutsen abubuwa na yanka da sauransu. Ya ce wa iza wajadna hajaran huwa akhyaru minhu alqainahu. Yace kana nan riƙe da dutsen kana cewa shine Allahnka, sai can sai ka hango wani dutse wanda ya fi shi kyau, sai ka yi jifa da wannan, sai ka caɓi wancan, ka ce wannan ya fi kyau, sai ka ɗauka wannan ka wanke kuma ka yadda wancan Allah yanzu ga sabo nan. Ya ce babu dutsen da suka fi so irin farin dutse. Kana riƙe da dutse mai baƙi, ka hango mai fari, to sai su ɗauki mai baƙin sai su yi wurgi da shi, sai kaɗi da shi, su ɗauki wani su canza. Ya ce haka kake zama cikin rayuwarka, ko da kaka dibawa cikin wasu shekaru ka yadda Allah ya fi goma. Da ka ga dutsen da ya fi kyau, to shi ne Allah yanzu, ka yadda wancan, wancan jabo ne. Ku dubi irin wannan wautar. Ya ce fa'iza lam najid hajaran, in kuma muna cikin tafiya babu dutse, mun san inda yake hamada babu duwatsu da yawa ko? Kana cikin tafiya cikin daji, ka lalaba babu dutse. Yace jama'ana jizwatan min turabin, to za mu tara tulin yashi. Sai ka samu yashi, sai ka tara tuli ne. Summa ji'na bishati fahalabnahu alaihi. In ka tara tulin yashi, sai ka samu akuya, sai ka zo da ita, ko tunkiya, sai ka tatsa ta bisa yashin. In ka tatsa ta bisa yashin, shikenan yanzu wannan tulin yashin ya zama Allah. Zaka kama dawafi ne kana zagaye ne, tulin yashi da an tatsa mai nono akuya ya zama Allah. Shi kake bauta mu, shi ke baka arziki, shi ke tsare ka daga shari, shi ke baka lafiya, shi ke baka abinci, shi ke maka komai. La haula wala quwwata illa billah. Kuma wannan Imam al-Bukhari ya zo da wannan hadisin a sahih, hadisi mai lamba 4376. Haka ma Abu Uthman an-Nahdi yake ba da labari game da jahiliya. Yace kunna fil jahiliyati na abudu hajaran, mun zamo a lokacin jahiliya muna bauta ma dutse. Yace wata rana mun aje dutse mu bakin ƙofar daki, fa sami'na munadiyan yunadi, sai muka ji wani mai shela yana shela, ya ahlar rihal inna rabbakum qad halaka faltamisu rabban. Yana shela na faɗin ya ku mu abuta wa'annan ɗakunan, wannan ɗakin, ku fito, wallahi ubangijinku ya halaka, an sace muku Allahnku, don haka ku je ku nemi wani Allah. Ƙala ya ce fakharajna ala kulli sa'abin wa zalulin.
Aka hau raƙumma ko horarren raƙuma da wadda ba horarra ba, aka shiga aka fantsama biɗa Allah nan nasu. Dutse ne fa. Yace fa baina na hannu kazalika na ɗulubuhu, muna nan dai muna ta nema, sharan zufa kawai muke yi. In mun kwankwasa wannan gidan suka buɗe, mu ce da Allah ba ku ga Allah mu da aka ɗauke ba? Su ce wallahi ba mu gan shi ba. In an gamu da mutum, da Allah baka ga Allah da an ka ɗauke ba, yana nan wani dutse mai siffa kaza, ce a ba lalle ban gane shi ba. Allah da bai kare kai ne ba an ɗauke shi, ina kai ga yake tsaronka? Shi bai kare kanshi ba, ɗauke shi fa ake yi. An ce ya an sace Allah. Ya ce is na hannu bi munadin yunadi, muna cikin biɗa muna ta kambada, sai muka ji wani mai shila yana kururuwa yana shila cewa inna qad wajadna rabbakum, mun gano Ubangijinku, ku dawo yanzu kan mun gano muku shi. Kun ga Allah an sake gano shi yanzu. Yace muka zo muka ɗauki Allah namu muka dawo da shi gida saboda farin ciki, fa naharna alaihil juzura, har raƙumma mun ka yayyanki na farin ciki an gano muna Allah mu. To masu irin wannan baka al'ada su ne ke cewa bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Wannan hadisi al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shayba ya zo da shi a littafin shi na al-Musannaf, juz'i na 7, shafi na 17. Haka ma Imam Khatib al-Baghdadi ya zo da shi a cikin Tarihu Madinati Salam, shine Tarihu Baghdad, a ainihin juz'i na 10, shafi na 204. Ibn Sa'ad ya zo da shi a cikin At-Tabaqat, shine At-Tabaqatul Kubra, juz'i na 7, shafi na 97. Haka ma Ibn Asakir ya zo da shi a Tarihu Madinati Dimashq, a ainihin juz'i na 35, shafi na 471. An ɗauke musu Allah, sun tashi suna ta yawon nema. Aka gano musu shi, sannan saboda farin ciki har da yanke raƙumma. Ku duba ku ga jahiliyar da suke cikinta. Haka ma muka duba ko bayan annabi ya dawo garin Madina, irin haka ta faru. Akwai dattijon da ake kira Amr bin al-Jamuh. Mun san shi ko? Amr bin al-Jamuh, wanda wani gurgu ne a garin Madina, tsoho ne wanda tsakanin shi da annabi sallallahu alaihi wasallam akwai shekaru 31. Ya girmama annabi da shekaru 31. Dattijo ne a garin Madina. Sa'an nan basarake ne na ƙabilarsu a cikin garin Madina. Banda wannan sarautar tashi, sa'an nan mutum ne wanda ake girmamawa matuƙa. Yana da ‘ya'ya manya-manya masu ƙarfin gaske. Guda ana kiran shi Mu'azu bin Amr bin al-Jamuh, guda kuma ana kira ne Mu'awwis bin Amr bin al-Jamuh. Su tun da annabi ya dawo garin Madina suka saurari annabi kai tsaye suka musulunta, amma shi tsofin bai musulunta ba. Sun yi sun yi da shi ya musulunta, ya ce ina, shi kan bai musulunta. Ya zamo akwai gunkin da yake bauta ma, sunan wannan gunkin Manaf, haka ya mishi suna. Sai su zo cikin dare sai su lalaba, sai su ɗauke gunkin. In sun ɗauke gunkin sai su yi mai wanka da kayan ƙazamta, sai su kai shi bakin ƙofar gida su aji. In gari ya waye, yayi ta nema, yayi ta nema, yayi ta nema, da ƙyar ya ga gunkin. Ya zo ya wanke gunkin ya dawo, wata ran har sai ya yanka wata dabba yana mai roƙon gunkin saboda wulaƙancin da aka yi ma gunkin nashi. Amma ya kasa ya gane cewa gunkin bai iya kare kai ne balle ya kare shi. Ana cikin irin wannan yanayin, wata rana zai tafiya, sai zo ce musu to ya bar musu takalifin gunkin, Su kula mai da shi fa. Kaga zai tafiya, makiyan Allah ne ya kiyaye shi cikin tafiya kuma ya kiyaye mai gida ko? A'a, yanzu wasici yake bari a kiyaye mai da Allah ne. Kada wani ya zo ya ɗauke shi ko wani ya cuta mai. Ya ce sun ɗauki alƙawali, suka ce sun ɗauka. Ya tafi. Sai suka bari ya kusa dawowa. Sai suka kama gunkin, suka yanka kare, suka zuba mai jinin kare, suka sa mai takobi, suka ɗauke shi tare da karen, suka jefa cikin wata matattar rijiya. Yana dawowa ya ci nema, ya ci nema. Ya ce musu, wallahi na ga tabbas ina zaton cewa kun aikata wani mugun aiki ga Ubangijin nan nawa. Ina zargin ku a cikin gidan nan an yi mini wata ɓanna. Ya diba bai ga gunki ba. Shi na ya ce musu, lalle lalle an yi ɓanna. Suka ce wallahi ba ɓanna aka yi ba. Mu dai abin da ɗaya muka san ya faru bayan tafiyarka, qad tahhara Allahu buyutana min ar-rijsi. Mun san Allah ya tsarkake mana gidajenmu daga ƙazamta. Ya ce to shikenan. Ya fita. Ya zo ya yi goho cikin tsohuwar rijiyan, ya hango gunkin garin ya ɗauko. Suka tara mai mutanen Madina aka kewaye shi. Ya ɗauka gunki yana ta roƙon gunki, yana haɗin, ka yi haƙuri, ba laifina ba ne, ni kaina ba ne na aka yi maka haka nan, kada ka kama ni da wannan laifin, kada ka halaka ni, kada ka sako mini azaba. Sai suka ce, haba baba, wanda bai iya kare kai ne ba shi ke sako mu wani azaba? Su waɗanda suka yi mishi haka nan, in yana da azabar da zai yi, ai da bai bari suka yi mishi haka nan ba, da ya musu azabar. Sai ya yi shu, sai ya dubi ƙabilar tasu ta Banu Salama, ya ce musu, bisa wani addini kuka sanni? Suka ce, bisa ga addinin bauta ma gumaka. Ya ce, kuma bisa wani addini kuke? Suka ce, bisa addininka. Shi ne shugabansu. Ya ce, to ni na yi wani tunani yanzu, na gano wani al'amari. Fa ashhadukum anni qad amantu bima nuzila ala Muhammadin. Ya ce, ku sani, na yi imani ga abin nan da aka saukar ga Annabi Muhammad. Daga bakin wannan lokacin ya musulunta, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya albarkace shi da yin shahada lokacin yaƙin Uhud ko? Ya ce zai shiga cikin sojojin yaƙin Uhud, ‘ya'yan shi suka ce, wallahi ba za ka shiga ba, baba. Ai Allah ya ce, laisa alal a'ma haraj wala alal a'raj. Babu laifi ga makahu in bai fita yaƙi ba, haka ma gurgu. To kai ga ka gurgu, mu kuma ga mu ‘ya'yanka masu ƙarfi, mun isan maka. Ya ce, ina ji ina gani an je yaƙin Badar an dawo ba da ni ba. Annabi na ta faɗin falalan masu yaƙin Badar. Ya ce, la yadkhulun nara man shahida Badaran, wanda duk ya halarci yaƙin Badar bai shiga wuta. Ya ce, ni kuma ina ji ina gani in zauna? Ya ce, na. Ya ce, wallahi wannan gurguwar ƙafar tawa so nake ta taka farfajiyar aljanna. Don haka da aka je suka kai ƙarar shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kira shi. Ya ce, ya Rasulallahi, shin Allah cewa ya haram ne ban zuwa koko? Ya ce, a rangwame dai in aka yi maka, in ba sai ka je ba ɗin. Ya ce, in dai har in na je ba laifi, a bar ni in je. Yadda kowa ke son aljanna, ya Rasulallahi, haka nake son ni ma in samu aljanna. Annabi ya ce, ku ƙyale shi ya je. Aka je wajen yaƙin Badar, yaƙin Uhud, an shiga cikin safun yaƙi. Wannan tsohon sai ya riƙo hannun Annabi. Annabi ya waiwayo, ya ce, ya Rasulallahi, ara'aita in qutiltul yawma? Ya ce, me kake gani? Shin kana ganin in aka kashe ni yau, ata'u bi arjati hazihi aljanna? Shin zan taka farfajiyar aljanna da wannan gurguwar kafatawa? Qala na'am. Annabi ya ce, lalle wannan kafar taka yau da an kashe ka wajen wannan yaƙin zaka taka farfajiyar aljanna. Yana ji haka sai ya ce, to ya Rasulallahi, fa wallazi ba'asaka bil haqqi, ina rantsuwa da Allah da ya aiko ka da gaskiya, la ata'anna bihal jannatal yawma insha Allah.
Ya ce in Allah ya so yau zan taka farfajiyar aljanna da wannan gurguwar ƙafatawa. Sai ya afka kawai ya shiga cikin jihad yaƙi. Inda ba a shiga ma nan ya kutsa, ya sara asara, ya sara asara, zuwa ajima sai gagawar shi kwance. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an gama yaƙi an zo kowa na ɗaukar gawawwaki. Aka kai ga gawar shi ya ce ku ɗauko shi. Saboda yawan gawawwaki sai an sa mutum biyu cikin kabari ɗaya. Da aka ɗauko shi aka ce tare da wa za a sa shi cikin kabari? Annabi ya ce ku sa shi kabari tare da abokin shi kuma surukin shi. Wane ne Abdullahi bin Haram? Mahaifin Jabir bin Abdullahi al-Ansari shine Abdullahi bin Amr bin al-Haram, wanda Amr bin al-Jamuh yana auren ƙauna Abdullahi ɗan Haram, ubansu ɗaya, wadda ake kira Bintu Hindu bintu Amr bin al-Haram, ita yake aure. Don haka aka sa su kabari ɗaya aka rufe. Bayan rufe shi, kamar yadda na saba muku bayani, iyalan shi Abdullahi ɗan Haram, wanda daga cikinsu akwai sahabi na Jabir bin Abdullahi al-Ansari, suka tona mahaifinsu suka maishe shi wani ƙauye inda ya yi wasicin cewa a turbuɗe shi can. Can suka mayar da shi, suka turbuɗe shi. Haka al'amari ya ci gaba da kasancewa, wanda daga ƙarshen al'amari abin ban tsoro, bayan shekaru 49 da yin hijira. Kun ga wannan shekara 3 ne da yin hijira ko? Kenan bayan shekara 46 da faruwa haka, lokacin khalifancin Muawiya ibn Abi Sufyan, sai ga wani abin ban tsoro ya faru. An samu wani gebe, ruwa na malala, kaburbura na shahidan Uhud ya kasance ruwan sun tattono su. Don haka aka zo gyaran makabarta. Aka zo wannan kabarin wane ne, aka gyara, wancan kabarin wane ne, aka gyara, wancan kabarin wane ne, aka gyara. Daga ƙarshe ana kai ga wannan kabarin aka ce to wannan kabarin mutum biyu ke cikin shi, Abdullahi bin Amr bin al-Haram da kuma Amru bin al-Jamuh suke ciki. Amma kuma Abdullahi ɗan Amr ɗan Haram iyali ne sun cire shi daga cikin wannan kabarin sun kai shi wani guri. Don haka wannan kabarin in an tono za a gyara, Amr ɗan Jamuhu shi kaɗai ke cikin shi. Aka shiga tona, ko da aka tona sai aka ga Allah ya sake mai shi su wuri ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya sake mai shi su wuri ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Bayan fa shekaru 46 da turbuɗe su, hijira na da shekaru 49. Ku duba ku gani. Kuma kowannensu kamar yau aka sa shi cikin kabarin. Ɗaya daga cikinsu ma yana riƙe da inda aka dace shi da takobi. Ko da aka janye hannun shi sai aka ga sabon jini yana ɓuɓɓuga. Aka mayar da hannun inda yankan yake, kuma sai aka ga jinin ya tsaya. Yawwa musulmi, ku dubi irin wannan, ku dubi irin wannan. To kamar yadda dai muke gani, koyo Allah maɗaukakin sarki ya albarkace mu da samun wani babban baƙo, sarkin malaman Sokoto, Malam Yahaya na Malam Ɓoye, wanda yake mu uba ne gare mu. Akaramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wanda mun san irin gudunmuwar da suka ba addini tun daga gidan da ya fito, har su kansu ba su yadda abin ba, sun rungume abin, kuma duniya ta shaida.
Akwai ƙanan shi Malam Bello na Malam Ɓoye, waɗanda dukkaninsu zakakuran malamai ne. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu lafiya, kuma Allah ya tsawaita mana rayukansu, ya sa mu ƙara amfana da gulbin ilimin nan wanda suke da shi. To ku duba ku gani, ‘yan uwa musulmi, irin waɗannan al'adun su ne al'adun da ke ga waɗancan mutanen. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira su zuwa ga gaskiya, amma abin da suke faɗi, abin da suka riski iyayensu a kai ya wadatar musu, kuma su za su tafi a kai ne. Wanda wannan magana ce ta taɓaɓɓi. Duk lokacin da aka zo maka da shari'a da gaskiya daga Alƙur'ani ko kuma daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wajibinka ne ka aji al'adar ka, ka ɗauki wannan gaskiyar. Amma al'adar ka idan bata saba ma littafin Allah ba, bata saba ma sunnar Annabi ba, ba ta da laifi. Bahaushe yana da al'adodi da dama. Yanzu ko ga suturar mu, ai kun ga ba irin waɗannan riguna Annabi ya sa ba ko? Amma kuma riguna ne masu kamala, riguna ne masu mutunci, riguna ne masu rufe al'aura, riguna ne waɗanda ba su saba ba ta kowace hali. Don haka kaga al'adarmu madalla da ita. Haka ma muna da al'adodi ga sunan na Bahaushe waɗanda kusan mu dai a wannan yankin namu al'adodin namu ma sun kasance mafi yawancinsu addini ne. Tun daga jihadin Mujaddidi Ɗan Fodi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara lulluɓe shi da rahama, da shi da 'ya'yan shi da ɗaliban shi waɗanda suka yi jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah. To a nan abin da za mu lura da shi, al'adodinmu mu yi sa'a, to amma duk da haka akwai al'adodi waɗanda suke in muka kalla suna da buƙatar gyara. Sa'annan akwai sababbin al'adodi da aka shigo mana da su na Turawa, waɗanda yau sannu-sannu suna nan suna canjin al'adodinmu na gari. Tun daga yanayin sa suturanmu, ku duba ku ga irin suturan Turawa yanzu ita ce muke kwaikwayo ko? Aski ma gashi nan wannan na Turawa ne, za ka ga da yawa daga cikin samari suna kwaikwayo. ‘Yan mata tufafin Yahudawa ne suke kwaikwayo, ƙoƙari a mammatsa jiki ko? A sa sutura wadda za ta bayyana da ɓangarorin jiki. Fasadi ga yanan ya bayyana ko'ina. Sa'annan ga sunan cikin TikTok, ga sunan cikin Facebook, ga sunan cikin Twitter, ga su menene, ni dai ban san ma iyakacin waɗannan social media ɗin ba. An gwada min wasu, to sai da na tashi in rantsuwa in ce waɗannan ba su taɓa shaƙen ƙamshin musulunci ba, saboda abin da na ga suna yi na fitsaranci da lalaci. Wasu ma Saudiya suke, sun tare Saudiya, can suke lalaci. Idan suka gama lalacin Saudiya, sannan su turo ga social media suna gwada ma duniya. Don haka takakkan ma sai an kai ta can inda ɗakin Ka'aba yake, sai an kai ta can inda masallacin Ka'aba yake, sai an kai ta can inda Maqamu Ibrahim yake, sai an kai ta can inda Safa da Marwa take, sai an kai ta can inda rijiyar Zamzam, inda Hajarul Aswadi, mahaifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, fitsaran ma sai an kai ta can. Ga al'adodi nan kuma da dama waɗanda can da ba illa, amma yanzu saboda yanayi ya zo al'adodin ba su da kyau. Misali, abin da ya shafi al'amarin aure na Bahaushe yau. Kun ga al'amarin auren Bahaushe yau abin ya lalace. Shari'a abin da take so a sassauta. Sa'annan economy da muke, ko kuma in ce tattalin arzikinmu ya taɓarɓare, ya ci baya, ya ci baya, ya kai wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka mutane ba kuɗi. Amma sai ka ga saurayi yana so ya yi auren, an ce sai ya yi akwati 10, ko sai ya yi akwati 12, sai ya yi set 30 ko set 40 ko set 50, kuma sai an sa exclusive, sannan a sa super Holland, sannan a sa Holland, Sannan ga manya-manyan lesussuka nan, ga manya-manyan shaddodi nan, sannan ga abubuwa nan tsadaddi, ko da za ka diba miliyoyi ne za a dunkule a kai cikin akwati. Sannan ga bukukuwa nan daban-daban an ƙirƙiro waɗanda suke masu tsada matuƙa, wanda wannan babu shakka ya ci karo da shari'a, don ita shari'a sauƙi take so, ba tsanantawa ba. Wannan ya sa auren rakin ba su ƙarko yau. Ya je ya ƙwace jari ne ga baki ɗaya, ya zubi ya yi aure. An kamo matan, ba mamaki ko tarbiyya ba ta da isassa. Shin ya kuke zaton zaman yayi? Sannan ita abin da take so, a ci gaba da inda aka tsaya, a ci gaba da cin kwai da nama, a ci gaba da cin kaji, a ci gaba da cin cowtail, a ci gaba da cin men, haka take so. Sannan waɗannan kayan a ci gaba da sa su. Ɗinki ma akwai har na 30,000, kuɗin ɗinkin kawai 30,000. Sannan ga mayukan shafi nan tsadaddu, a ci gaba da sa su. ‘Yan uwa musulmi, ga yanda irin yanayin kasuwanci yake yau da yanayin aikin gwamnati yake yau, shin yara samari ga munan da su zai yawa, shin ya za a yi su iya yin wannan? Wanda wannan yasa dole yanzu suka ɗauki makami su yi kidnapping, a ba su kuɗi domin su sai akwatayyar. Ke ga sun ɗauke uwarki, an sun ɗauke miki uwa, an ba da kuɗi sun sai akwati sun kawo miki. Sun ɗauke ƙananki ko sun ɗauke wanki ko sun ɗauke babanki. Kuɗin da aka daɗe ana tarawa, an tattara, har dangi sun yi tarkace, an haɗa an miƙa, yanzu su ne za a kawo miki akwati da su. Don haka ga al'amari nan na caccanzawa, yana lalacewa ga Bahaushe, mu da aka sani da zaman lafiya, mu da aka sani da imani, amma gashi ne da ake zubar da jini, ana kisan mutane. So wannan tsananin da aka sa cikin al'amarin da ya shafi aure yana cikin dalilai. Haihuwar farin, musamman nan Sokoto, ci aka yi ma an yanke sa ko? An je siya so son 200,000, 300, 400. Sannan ga akwatayyan kayayyakin barka, bai daɗe fa da gama lehi ba, ko bashi bai yi da biya ba, kuma an faɗo kayan barka. Shi ya yi akwatin kayan barka da sauransu, ko da zaka kuma lissafawa wasu kuɗi ne masu yawa. Kaga in ya shiga wani yanayi, ba bindiga aka bashi ba, ko nukiliya aka bashi, yana tayar da ita. Kun ga wannan bai haifan mu al'umma ɗa mai ido, wannan bai haifan mu al'umma wani alkhairi. Ku sauƙaƙa, ku tausaya. Yanda kuke da ɗiya mata za a kawo muku akwati 12, ai kuna da ɗiyan maza, kuna son su ma a tilasta musu sai sun kai 12? Don haka ku yi aure irin na magabata. Abdullahi ɗan Umar ya tashi ba a suruki ne aure. Da sun haɗu ne bakin ɗakin Ka'aba, yana ta yi ma Abdullahi ɗan Umar magana, Abdullahi ɗan Umar ya ƙyale shi. Daga baya suka haɗu Madina. Abdullahi ɗan Umar ya ce, kana ta ƙoƙari min magana bakin ɗakin Ka'aba, ni kuma idan ina ɗawafi ban magana, shine matsalata. In ina ɗawafi ba na magana, shine matsalata. Ya ce, amma faɗa min zancenka. Ya ce, to da na aza fushi kake da ni akar makalla, amma dama maganar yarinya wurinka ce ni so in yi, in babu wanda aka tsaya mata ni ina yi. Ya ce, kana yi? Ya ce, kana da sadaki? Ya ce, to kawo 'yan sulalla guda uku. Ya kawo dirhami 3 ya miƙa. Yana amsa ya ce, a kira wane da wane. Abdullahi da Umar yana ishara zuwa ga 'ya'yan shi, aka kira su. Ya ce, to ku shida na aurar da ɗiyata wance ga wani. Ya ce, ku je ku faɗa mata ku ce na ce ta fito ta bi mijinta yanzu, ta yi wanka ta bi mijinta su yi ta tafiya. Ku dubi aure mai sauƙi. Wannan auren kuma Allah ya sa albarka, mahaddatan Ƙur'ani da suka fito ciki dai baka iya lissafi su. Malaman hadisi suka fito ciki waɗanda baka iya lissafi ba. Mutanen kirki da dama suka fito. Na ba mu misalin auren Ali da Fadima ko?
Shi kai ne Ali sai da ya ga sadakin yayi kalilan, babu lehi ciki. Sai da ya ga sadakin yayi kalilan. Yace wannan sulken nawa ai ya Rasulullahi bai da wata tsada. Manzo Allah ya ce kai dai ka kawo haka nan. A kai ma Fadima wannan sulken shine sadakinta, kuma na ɗarma maka aure da ita, shikenan an gama. Babu wata dina, babu wani fati, babu wani yahudanci, babu wata ƙarya, babu wani abu, shikenan an gama. Amma za ka ga yaro ya taso da shago, shago ya cika, yaro ya fara ƙiba yana ja, da ya nemi aure ko da kaka dibawa ya yi baƙi ya rame, shago ya ƙare gaba ɗai. An kawo mai mata sati 2 sai ka same shi ya yi tagumi, kana magana wane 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 sai can ya zabura in. Sannan matar an kawo ta babu isassar tarbiyya ko? Kun san yadda ake kawo su yau, babu isasshiyar tarbiyya, bata ma san me ake kira aure ba, bata san ibadar Allah ce ta zo ta yi ba. Don haka dole Bahaushe ya yi ƙoƙari ya canza wannan tarbiyya, wannan ƙa'idan tashi. Muna da al'adu ga sunan. Za ka ga gida ga yara samari ba su yi karatu ba, an watsar da su. Iyaye na nan na ta tariyan kuɗi, tariyan kuɗi, kayan ɗaki ne za a yi tsadaddi a kai ma yarinya ko? Wanda duka waɗannan al'adun yanzu an wuce su ga duniya. Maimakon waɗannan katakin nan da shekara 2 zuwa 3 sun yi gumɗa, sun lalace, waɗannan kuɗin ku ɗauke su ku yi investing ɗinsu ga yara, su karanci Ƙur'ani, su karanci hadisi, sannan su je su zama likitoci, su zama injiniyoyi, su zama abin ƙwarai. Akwai wani babban malami da ake kira Faruk Abu Abdurrahman, wanda wata rana zai fita tare da sojojin musulunci wajen jihadi. Sai ya ɗauki kuɗi dinari ɗaya ɗaya har 30,000 ya bar ma matar shi. Ya ce ga su nan, ki ci abinci da su, ki yi lalura da su, ki komi da su. Sannan ga yaro nan cikin cikinki, in Allah ya sa kika haife shi, ki yi amfani da waɗannan kuɗin ki ciyar da shi, ki dai lalura, ni ban san ran da zan dawo ba. Ya kama hanya ya tafi wajen jihadi. Bai dawo ba sai da ya share sama ga shekaru 30. Yana dawowa ya iso bakin ƙofar gidan, ya duba sai ya gane lalle ga gidana nan. Ya tsaya haka kawai sai ga mutum kawai ya kutsa kai zai shige mai cikin gida. Sai ci mummuyo shi ci kwalashi. Ya ce wato ban gari za ka faɗa cikin gidana, ashe kai azzalumi ne, kana cin amana ta baya ga ido na. Suka kama kokowa, aka zo wajen rabo, ana ta rabo, sun ƙi bari. Can sai ga Imamu Malik. To ganin Imamu Malik haiba ta ilimi da hasken hadisi wanda Imamu Malik yake ɗauke da shi, sai sun dakata. Imamu Malik ya tambaye su, lafiya, me ke faruwa? Sai ce wannan takadarin mutumin shine na ga ya zai shiga min gida. Ashe duk zaman da ni sadda ban nan, ashe shi ke shiga min gida. Sai Imam Malik ya ce haba Faruk, ka saurara, ai ba a al'amari da rikici, a bi a hankali. Kai me kake yi cikin gidan shi? Sai ce gidanmu ne don uwata a cikin gidan. Suna cikin magana sai matar ta ji murya, ta ji sauti. Ta ce na ji sautin mijina ya dawo da yaƙi. Sai ta fito. Tana fitowa, lafiya? Ya ce wani ƙato ne kika ajiye yana shigan min gida? Ta ce ɗan da ka bari da ciki ne, cikin ciki na ne. Ta ce ka dibe shi, ka dibi kanka, baka ga kama ba? Ya ce haba, ya ce ni kaina ina ganin alamun akwai kama. Ta ce to shine. Da haka suka rungume juna da yaron suna ta farin ciki.
Bayan ya shigo sai ce mata, ya kika yi da waɗannan kuɗin? Don kama a ce ka bar mu matarka biliyan 30 ne fa, ba ƙananan kuɗi ba ne. A shekarun nan 30 ba ta isa ta canye su ba. Sai ta ce kuɗi duka na kashe su. Ya ce aka kika kashe su? Ta ce na kashe su ta hanyar da ya kamata. Me kika yi da su? Ta ce ka je masallaci za ka gani. Ka bari in an yi sallah ka je masallaci yau za ka gani. Ya ce to shi kenan. Aka yi kiran sallah ya fita masallaci. Aka kammala sallah sai ga ɗan ɗan shi an yi wata irin kalka yana haddasa ne fulanun an fulanin an fulanin an fulanin. Hadisai kawai yake zubawa. Sai ya girgiza kai sai ya dawo ce lalle ke kashe kuɗin da ya kamata a kashe su. Kaga a kashe kuɗin ta ina? Ta ilimin yara. Maimakon a kashe su ta sayan gadaje da sauransu waɗanda za su ruɓe kwana biyu ga yara ba su da tarbiyya ba su yi karatu ba ko? Wannan shine abin da ya kamata. Don haka mu binciki al'adunmu, akwai gyare-gyare masu yawa cikin al'adunmu babu shakka. Akwai gyare-gyare masu yawa cikin al'adunmu babu shakka, mu yi bincike cikinsu. Abinda duk ya tabbatu ga shari'a mu ci gaba da shi, bai da illa. Abinda bai tabbatu ba ko mu aji shi, ko menene kuma kome yadda muke son shi, kome sha'awar da muke yi ma wannan abin, in ya ci karo da shari'a mu watsar da wannan abin. To su kan kafirai dai kaji abin da suke faɗa ma annabi. Ya iske su akan al'ada, ya ce su daina ba su bari ko? Kuma al'adun haka suke. Za ka same su a duniya al'adu daban-daban. Akwai wani ɓangare na ƙasar Indonesia yau ɗin nan da nake magana, suna da al'adar idan mutum ya mutu cikinsu. Me ake ma mutum in ya mutu? A je a turbuɗe ko? To su ba turbuɗiya suke yi ba. Za a kawo shi cikin falo a zaunar da shi. Za su sa mai wasu chemicals, wasu sinadarai waɗanda bai saurin lalacewa. Sai a zaunar da shi bisa kujera. A riƙa canza mishi tufafi. Wani yana iya shekara 1, wani shekara 2, har shekara 5 yana yi zaune gure. Yara suna bi suna wucewa, kuma idan dare yayi sai an zo an gaishe shi sannan a je a kwanta. In gari ya waye sai an zo an gaishe shi. Su tasu al'ada kenan. Ba a turbuɗe shi kuma ba a cewa ya mutu, ko ba a kukan mutuwa wannan lokacin. Sai an samu kayayyakin da za a mai bikin mutuwa. Sa'an nan ne sai a zo a sa shi ga gado a kwantar da shi, a lulluɓe shi, a zo a yi mai yanke-yanke, an gama sannan sai a fara kukan mutuwa. Ya mutu yau amma ba a mai kukan mutuwa ba sai bayan shekara 5. Wani yana shekara 10, wani shekara 3, wani shekara 4. Kaga ya bushe, ya bushe gashi tsakiyar gida ko tsakiyar falo, ga ku kuna kwana da gawa cikin gida. Su tashi su al'ada kenan. Kaga musulunci bai da wannan ba. A gabashin Afirka nan akwai waɗanda suke da al'ada idan ka auri yarinya ana gobe za a kai ta sai an kama ƙaunar uwarta. In kun kwana da ƙaunar uwarta, sa'annan sai ƙaunar uwarta sai ta je ta bata labari, ai ga yadda mijinki yake, ga yadda zaki mai, ta koya mai yadda za ta yi. Kuma har bisa ga yau da nake magana suna nan da al'ada. To ire-iren waɗannan duk wanda ka riska sai ya ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, za mu bi abin da mun ka riski iyayenmu akan shi. Allah madaukakin sarki ya ce shin ko da iyayen nasu sun kasance ba su da ilimin komai, sa'annan kuma ba shiryayyu ba ne, haka za su ci gaba da biyarsu? To dama kafirai ba su da hankali ko? Ba masu hankali na ba. La yaqiluna shay'an. Dan misalin da za a bayar gaba wanda za mu karanta gobe zai gwada maka ba su da hankali. Duk da yake aya tana da fasara biyu, akwai inda aka yi idmari, akwai inda babu idmari. To masu fasarar da babu idmari za ta ɗauki misalin kafiri kamar mutum ne za ka ji shi yana ta sauti, yana ta karantarwa, yana faɗin Dy dx is equal to kaza, yana ta yi, yana ta yi. Kace kai, wancan malamin babban malami ne. Ko ka ji shi yana biology, ya ta karkare yana ta genetics na nufin kaza kaza. Da can kana jin sauti ne da ƙara ta cikin class yana ta karantarwa. Ka ce kila ma dai professor ne, wancan ya wuce doctor. Sai ka tako ko da ka kalli kowa ta taga, sai ka iski ga awaki nan zaune bisa kujera, nan kuma ga tumaki zaune bisa kujera. Ya ta karkare yana ta dy dx, yana ta genetics, yana ta wani iri ne, mahaukaci ne ko? Tunda mai hankali bai haka. To haka suke. Sai a misalin da aka bayar ga kafirai, kana ta je yana ta roƙo, yana ta roƙo, da kaka diba sai ka iske wai wani na yaka roƙo, yana faɗin ka bani ɗiya, ka bani dukiya, ka bani lafiya, ka bani arziki, tafiyan nan da zani in samu nasara cikin ta in dawo lafiya, yaƙin da za mu yi mu samu nasara. Yana ta roƙo, yana ta kuka, ko da haka diba sai ka iske duci na aje na roƙo. Kaga in idmari aka yi kuma ana misalin wanda yake kiran waɗanda suke kafirai, zai kuma misali a wannan abin ga masalul lazina kafaru wa masalul lazina kafaru ka masalul lazi yanqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa. Shina wa masalul lazina kafaru, ay wa masalu man yad'u allazina kafaru, misalin wanda ke kiran waɗanda suka kafurta, sai zaman tuke nan ba kafiran ake ba da misalin su ba, kai da ke kiransu kai ne ake ba da misalinka. Ko kayi aikin banza, kamar mai kiran tumaki ne, an gane? Da dabbobi haka kiki me suke ganewa? Kawai ita tunkiya ta san dai kai mata alamar da ta zo ko ta koma, ko in ba shi ba ba ta gane komi. To haka suke. Insha Allahu ta'ala yau a nan za mu tuke karatunmu, sai kuma zuwa gobe za mu ɗora inda muka tsaya. Kamar yadda kuka gani, muna da bakunci na babban malami wanda yake ɗan nagada, ya fito gidan ilimi babu shakka. To mu yi bakuncin shi da yadda Allah za mu ba shi domin ya faɗa mana wasu kalmomi waɗanda za su amfane mu, sa'annan ya rufe mana da addu'a. Da fatar Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Allah ya biya shi. Allah ya gafarta wa mafani. Allah ya karɓi aikin da iyayen nan suka yi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa musulmi, samari wasu suka halarci wannan masallaci mai albarka, inda wannan matashin mallami mai albarka mai hikima da Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da shi a nan jihar Sokoto da sauran ire-irensu. Ba shakka Allah subhanahu wa ta'ala bai kure, domin gidansu gidan ilimi ne, kakanninsu almajiran Abdullahi ibn Fodiyo da Shehu Usmanu Mujaddadi, jihadi da su aka yi, karance-karance da su aka yi, tabbatar da mulki na a Sokoto da ayyuka da su aka yi, tabbatar da sarautoci a Sokoto da su aka yi. Don haka ba mamaki iske wannan gida Allah subhanahu wata'ala shi na mutane baiwa iri-iri, ki ba su idan muka iri-iri. Kuna jin Sani Dingyadi Secondary School. To wannan saboda bauta ma ilimi da bauta ma al'umma da tsara ayyuka da tsara sarautoci da tsara tafi da abubuwa na al'umma. To duk wanda kuga aka samu su makaranta suna ne ko wani abu, to ba hakika ba shakka waɗannan mutane sun ba da gudunmawa. Malam Bashari, sai ka gode ma Allah. Inda ka je agwagwa da buje ne, wani wuri ne, kanti ne, mota shi ana jin wa'azzukanka. Inda wani warin kana can na ƙwallo, wani na can na kasuwanci, wani na can na wani abu dai, amma Allah subhanahu wataala kai kuma Sai girke kanan ka yi abubuwan da uwayenka suka yi. Uwayenka da kakanninka sun taimaka ma addini, sun taimaka malamai a zaurukan nan namu, dukansu sun taimaka musu da kuɗi da duk abin da ake buƙata na ilimi sun taimaka musu. An taimaka ma aikin gwamnati, an taimaka ma al'umma. To ba mamaki ba iske jikansu ko ɗansu yanzu gashi ko Allah ya kawo shi. Don haka Allah ƙara maka ilimi da basira da hazaƙa, shi ƙara maka lafiya. Waɗannan samari da ake waye da munan, Allah shi musu albarka. Wanda ka sana'a da wanda ke aiki da wanda ke karatu, Allah shi fatahi shi buɗe. Shugabanninmu magabata, Allah shi musu albarka. Wannan azumi da muke na Ramadan kuma Allah karɓar muna. Malaman masu tafsiri a ko'ina, masallatai da wanda ka fastin wasu rairai da cikin gidajensu, Allah saka musu alheri. Allah saka musu alheri ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Kamar da wace shi malam ya ce lalle taɓarɓare arziki a wannan ƙasa haka dai. To ba shakka in ba tashi aka yi sana'o'i, aka yi abubuwan da ke iya haɓaka tattalin arziki na gehen addini, gehen komi da komi, kamar da sauran abokanmu na wannan ƙasa masu zama na wannan ƙasa suke da su. Za ka sai komi ƙaramcin sana'a, komi ƙaramcin aiki za su yi don fu tabbatar da cewa tattal ba sa bara, ba su roƙo, amma dai komi ƙaramcin sana'a sun yi. Don haka gaskiya ana kira ga samari da abi hanyar ilimi, abi hanyar sana'a. Dokta ya ambaci likitanci da injiniyanci da komi, dukkan waɗannan abubuwa haƙiƙa musulmai suka fara waɗannan abubuwa. Daular Abbasiyya ta ce suka yi shinhiɗa likitanci, injiniyanci, komi da komi da an kafa ne na duniya na ci gaban ɗan adam, duk ita fara shi. To amma musulmi suka saki sai aka amshe musu. To don haka Allah shi albarkaci ka, shi ma albarka, shi mun albarka, shi wa ƙasar nan albarka, shi wa jagororin ƙasar nan albarka, tun daga malamai, sarakuna, jami'an tsaro. Don haka Allah ya taimake ka, shi maka jagora. To da haka sai mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allah mai tawassuli asma'ul husna, Allah don sifatul ula, Allah ka muna albarka, Allah ka muna albarka. Wannan malami Allah shi mishi albarka, wannan samari da ake yi shi Allah musu albarka, wanda ke aiki ko sana'a ko wani abu Allah ka taimake shi. Allah ka saukar da albarka da falala da arziki da ruwan sama masu alheri a cikin Najeriya da jihar Sokoto. Jami'an tsaro a can suna fataka, Ubangiji Allah ka taimake su. Abin da muke fama da su na kame-kamen mutane da kashe-kashen mutane, Allah ka sauka mu don albarkacin wannan darere na Lailatul Qadr da cikin wannan wata. Masu yin wannan abu kuma Allah ka yadda su za su bari. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karina lana al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min rashidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.